Daga farautar laifuffukan da musulmi yake aikatawa. Babu shakka Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ku tsoraci ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Kuma kullum sai mun samu waɗanda suka koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda a kullum sai mun samu waɗanda suka haifi yara maza ko mata. Yadda muka zo ɗaiɗaikunmu, haka za mu koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki ɗaiɗaikunmu. Duk wani arziki da mutum zai tara, ko ‘ya'ya ko mulki ko wani abu, ranan ba za su amfane shi da komai ba, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah maɗaukin sarki da farar zuciya, ya je mishi da aikin da ba shirka a ciki. ‘Yan uwa musulmai, babu shakka addinin musulunci ya koyar da mu kyawawan ɗabi'a da halaye na gari. Ya kwaɓe mu daga kutsawa cikin mutuncin mutane da harshenmu ko kuma da gabanmu, domin hakan yana ƙulla adawa, gaba da baƙin ciki wanda baya yankewa, yana haifar da fushi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya ma'ashar man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbahu." Ya ku taron waɗanda suka yi imani da fatar bakinsu, ya ku taron wanda suka yi imani da fatar bakinsu, amma imani bai shiga cikin zuciyarsu ba. Wannan wato gargaɗi ne, gargaɗi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mana. Ya zama dole kenan mu kiyaye abubuwa guda uku. Na farko, mu kiyaye zuciyarmu, mu kame harshenmu, sannan mu kiyaye gabanmu daga cin mutuncin mutane da walaƙanta su da cin zarafinsu ta kowane irin ɓangare, ta ɓangaren jikunansu, ta ɓangaren arzikinsu, ta ɓangaren abin da suka mallaka. Ya kamata kowa ya kiyaye da irin waɗannan al'amura ɗin. Kada mu ci naman ‘yan uwanmu, kada mu ci naman ‘yan uwanmu, kada mu ambace su da abin da ba sa so, kada mu ambace su da wani suna wanda ba sa buƙata, kada mu gaya musu abin da ransu baya so, ko da mutum yana da wannan abun. In mutum gajere ne ko bai so ka ce mishi gajere, idan ka ce mishi gajere ka ci namansa, kuma wallahi sai ka biya ranar tashin alkiyama. Saboda haka muna cikin haɗari, muna cikin haɗari babba. Kada ka dinga bibiyan gurabun mutum, me ya aikata, me ya yi na kuskure, don ka zo ka bayyana shi a jama'a, ka tozarta shi, ka gaya mutane cewa wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. An hana mu wannan. Wailul likulli humazatin lumaza. Ƙibce da yafice da shauran abubuwa waɗannan an hana mu. Kaga wannan abin da ya shafi mutunci kenan. Inda dukanmu za mu kare wa junanmu mutunci da martaban 'yan uwanmu da shauransu, mu suturce su, to wallahi da duniya ta zauna lafiya, da ba wanda zai faɗa da wani. Domin idan ka ji ana cin mutuncin ɗan uwanka, sai ka kare, ka hana, ka tsaya sosai kaman kai mutuncinka ake ci, kuma ai nakan ne. Wanda duk ya kashe ɗan uwanka, ai ya kashe ka. Wanda duk ya ɗauki, misa Allah ya ce: "Wala taqtulu anfusakum", kar ku kashe kawunanku. Ai ba ana nufin ka ɗauki wuƙa ma ka burma kanka ba ne. Idan ka kashe ɗan uwanka, ka kashe kanka. Saboda haka addinin musulunci addini ne mai tsari. Kada ka ambaci ɗan uwanka da wani abu wanda yake kasancewa wannan abun baya so. Kada ka dinga bibiyansa kana neman miyagun abubuwa da yake yi don ka bayyana wa mutane. Babu shakka musulmi muna cikin wannan hali Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk mutumin da ya ga wani dan uwan shi yana, musamman mutumin da yake da mutunci, duk wanda ka sani a bayan duniya in ba annabi ba ne, to kafar shi sai ta goce wata rana. Sawa'un malami ne shi, duk iliminsa sai wata rana ya goce, saboda shi ba Allah ba ne, kuma abin da yake faɗa ba wahayi ake masa ba. Mai kuɗi ne shi, sai ka samu ya goce. Mai mulki ne shi, sai ka samu kurakurai tare da shi. Da mu gama gari, ba shakka duk inda kace zaka dube mu sai ka ga kurakurai a cikin mu. Saboda haka duk wanda ka ɗana matarko zaka kama shi. So ba wani mutumin da yake wankakke ne tas a wurin Allah maɗaukin sarki, ko da ya yi laifin ma an ce in ma bai yi ba, in ma yana niyyar yin, an yafe mishi, shi kaɗai ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma ba wanda bai da laifi. Kullu bani adam khata, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Fiyayyun waɗanda suke da kurakurai suna wanda in sun yi za su tuba. To idan mutum zai yi abu ce ya tuba, ko tsakaninka da matarka ce ta yi wani abu, idan za ka iya ka sisirce ta, abun ba ta so ka sani, to in za ka iya ka kau da kai ka nuna mata baka san wannan abun ba, to ka aikata. Sai zaman ku ya fi zama, wato zama na amana, sai kun fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar ka nuna mata, kuma kar wata rana bayan abu ya wuce ka zo ka ce to ai lokaci kaza ma kin yi kaza, ai ina gani, to ai kuma ka tozarta, yanzu duk wani abin ladan ya tafi kenan. Ai ba a gori, idan ka haƙura ka haƙura, ka kau da kai, sai ka san hanyar da zaka gyara. Haka ƴaƴanka, haka maƙwabtanka, haka waɗanda kake mu'amala da su. Ɗan uwa masu albarka, Allah maɗaukin sarki yana ce mana wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da. Kada ku yi tajassus. A tajassus shine ka dinga ka fake kana neman laifuffukan mutum. A tahassus shine abu mai kyau, shine ka je ka nemo wanda ya bata. In kun karanta suratu Yusuf za ku ji annabin Allah, annabi Yakubu yana bayani cewa fa tahassasu, ku je ku nemo dan uwanku. Amma a tajassus shine ka nemi laifin mutum don ka tozarta shi da shi. Ko babu shakka duk mutumin da ya nemi laifin dan uwansa don ya tozarta shi, to Allah maɗaukin sarki zai nemo laifin shi, shi ma zai tozarta shi, wato zai tozarta shi ko da a cikin gidansa ne. Saboda haka kada mutum ya yi ƙoƙari ya ce zai nemi mutum ya tozarta shi, ya walakanta shi, ya ci zarafinsa. Wannan ɗabi'a ne ba ɗabi'ar mutanen kirki ba, ɗabi'a ne wanda yake ta mutanen kawai. Don haka mu kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gargaɗe mu gargaɗi mai tsanani, kuma babu wani aikin alkhairi face sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dan mu yi shi saboda mu tsira. Babu wani aiki na sharri face sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana dan mu nisance shi. Saboda haka mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye gaban mu, mu kiyaye idandunan mu, mu rintse idandunan mu daga waɗansu abubuwa da muka ga waɗansu bayan Allah suna yi, in dai ba abin ya shafe ka ba ne. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i illa man zulim, illa man zulim ko min al-qawli illa man zulim. Allah baya so ka zo ka bayyana abubuwa na wanda yake munanan abubuwa ne, sai dai idan kai aka zalunta zaka kai ƙara don a shasanta, zaka kai ƙara don a bi maka haƙƙinka. Amma yanzu abin da muke a social media, abin yayi muni. Kaga mutum ya samu ɗan uwansa, mutum mai mutunci, mai martaba, ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne, shikenan shi ma sai ya yayata. Musamman musamman a wannan zamani da muka samu AI, wannan artificial intelligence ɗin, wato ya zai haɗa yaƙi a duniya. Za ka ɗauka, ka ɗauki fuskan mutum, mutum ne da muryar shi da komai, ko ba shi ba ne, bai ma san me ake ba, ka je ka saka kuma a gan shi. Ka ɗauki, kuna gani, a ɗauki hoton malami, a kawo yara wanda suke ba su da kunya tsirara, sai a su da malamin ko a wata ƙasa, a ce gashi ya je ƙasa kaza, gashi yana rawa. Me ake so a nuna mutane? Wannan malamin ba mai mutunci ba ne, ba mai daraja ba ne, abin da yake gaya muku kan ku karɓa. To wannan kuma duka ƙarya ne. To mutumin da ya aikata wannan, me zai je cewa Allah maɗaukin sarki?
Mutumin da aka ce in ma yayin, ka rufa mishi asiri, inda gaske ne yayi, ka rufa mishi asiri, kar ka bari mutuncin shi ya zube. Allah ya ji kan Sardauna, ya aika da kayan musulunta a wani ƙauye, ya aika wa sarkin ya ba wa waɗanda suka musulunta. Sarkin ya danne ya hana. Da ya ƙi bayar, suka zo gayya, suka zo suka samu Sardauna a nan gidan shi, suka ce gashi gashi sarki kaza, ka aika da kaya a raba mana, gashi ya ƙi ya raba mana. Mai Sardauna ya ce? Ya ce a wannan kayan shi na aikawa, nashi ne, naku daban, zan aika muku da naku daban. Me yayi sannan ya kira sarkin ya ja mishi kunne, ya gargaɗe shi? Ai kaga ya rufa mishi asiri. To da ya zo ya kira ya ci mishi mutunci a gaban su, don Allah wannan mutanen ƙauyen da mutanen garin da yake mulka za su gani da mutunci? Amma yanzu kaga ya rufa masa asiri. To wannan shine shugabanci, shi yasa su suka ci nasara a shugabancinsu. Amma mu yau kowa neman laifi yake yi, musamman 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 'yan siyasa. Amininka ne wannan, abokinka ne, abokin sirrinka ne, tare kuke da shi, komai nashi ka sani, komai naka ya sani, ka san wato wuraren da yake da kurakurai. Daga siyasa ta zo ta raba ku, shikenan wannan ya zama makami. Za ka hau kan drum ka fito da wayannan abubuwan, har ma ka ƙara gishiri, kai masa ƙarya, kai masa ƙage, ka ƙara da abin da yake yana yi. Don Allah me za ka je ka ce wa Allah? Ai shi karimi mai kyakkyawan ɗabi'a, idan ka rufa wa ɗan uwanka asiri a lokacin da ka yarda da shi, to lokacin da ku samu saɓani, a lokacin ma ya fi kamata ka sake rufa masa asiri. Wannan sai ka zama kana kansa. Amma a lokacin da ka yarda da mutum ka rufa mishi asiri, a lokacin da ku samu saɓani ka zo kana faffaɗan laifuka. Wannan kuma ya fi yawa ga mata, ya fi yawa ga mata. Mace za ta zauna da mutum shekara 10, shekara 15, sai haifi ‘ya'ya biyar, ‘ya'ya shida, ‘ya'ya bakwai, ba taɓa kai ƙarar mijinta ba. Daga ran da suka ɓaɓe, idan ta zo duk wani laifi tun tana budurwa da ya aure ta, sai ta zo ta fara faɗa, dama yana kaza, dama yana kaza, yana yin kaza, dama ko sallah baya yi, shan giya ma yake yi, manemin mata ne. Duk shekarun baki san da wannan ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, kada wani namiji ya je ya tona asirin matarsa, kada wata mace ta je ta tona asirin mijinta. Idan muka yi haka za mu zauna lafiya. Kuma ko 'ya'yanku ne suka kawo gulma, mafiya yawan ma'aikata kunnensu a buɗe yake, so suke su ji wane ne zai kawo gulman wane a wajen aiki a ofis. Wannan da yake kawo gulma shine zai zama wato na kusa, shi ake matso da shi kurkusa, yana hallakar da shi kuma kana da matso, yana hallakar da kai kana da matso da shi. Kamata yayi idan mutum ya kawo maka gulman mutum, kawai ka takura shi. Wane yayi kaza, eh to bari in kira wane din ya zo don mu ga ka faɗa abin da ka faɗa a gabansa. Wallahi gobe ba zai ƙara kawo maka gulman wani ba. Saboda ka ƴan uwa masu albarka, hadisin mu ƙwaya ɗaya ne kawai da yake magana akan mu kame bakinmu, kada mu kuskura mu yi abin da zai kasance wato ya hallakar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana kurakuranmu, marasa lafiya a cikinmu Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da ƙunci da kuma waɗanda aka kakkama da wannan sulhu da waɗansu matasan malamai Allah ya sa suka je suka fara yi, mu yi addu'a kawai Allah ya sa sulhun ya ɗore. Da tintintini an bi abin da Dakta ya yi ta ƙoƙari a kai, da yanzu ba mu kai halin da ake ciki ba. Amma a lokacin siyasa ta shigo ciki, an san gaskiya ne, amma sai aka yi burus aka nuna cewa ba gaskiya ba ne. Yanzu kuma da yake gaskiya ba ta ɓuya, an dawo kanta. Kuma wallahi in ba wannan sulhun aka yi tsakanin malamai da su waɗannan mutane dan ba su yarda da harkar 'yan siyasa ba, to ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda haka mu ta addu'a mu dace, Allah ya datar da su. Ba so muke su hallaka ba, so muke su shiryu, su zo mu zo mu ci gaba da harkokinmu. Kuma duk wanda ya kuskure, idan ya tuba, Allah madaukin sarki zai yafe mishi. Wannan usulubi ne, kar ku damu dan kun ji wani gwamna ya ce shi ba sulhu da kaza. Wannan haka ne, domin an tilasta su ne. Dole ne idan ya ce yana sulhu da 'yan ta'adda, to uwar gidajensu za ta kira shi ta bashi warning ko kuma a sa shi a cikin matsala. So dole ya fito ya ce muku ni ba zan yi sulhu da su ba. To amma mu da za mu iya faɗa, za mu iya zama da su, mu za mu ce za mu yi sulhu da su.
Domin mu Allah maɗaukin sarki ya gaya mana wasulhu khair. Saboda haka abin da muka sani ne wanda shike Allah maɗaukin sarki yana son shi, to shi za mu yi, ba abin da wasu suke so ba. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa a dace, waɗanda aka kakkama su Allah ya sa su fito salimi na ganimi, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya jefa su a aljanna, waɗanda suke cikin halin kunci Allah ya yaye musu. Wannan damuna da muke cikinta muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a cikinta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, sannan ya ganar da mu abin da yake ba gaskiya ba ne, ya ba mu ikon kauce mishi. Muna daɗa gaya mata na samu Malam Nasiru an ce yayi bayani, dama na so in ɗan yi bayani sosai. Mu sani cewa addinin musulunci shugabanci yana da kyau. Ku duba Sudan, shugabanni ne suke saɓani da tsakaninsu, ko Sudan ta wargaje. Banda yanzu da Allah ya ɗan kawo musu kwanciyar hankali kaɗan. To saboda haka mu duk abin da ake ciki har yanzu dai muna cikin ni'ima, domin ƙasar ba ta wargaje ba. Saboda haka dole ne mu tsaya mu bi ƙa'ida, mutuƙar ba Allah za mu saɓawa ba. Ina ba da shawara ga wanda duran da za mu yi baƙi na shugabanni, kamar shugaban ƙasa yanzu musulmi ne, wata ƙila ya ce zai zo nan. In zai zo nan za su zo sanar da kwana 2 da kwana 3, za su sanar, wani lokaci ma da sati guda, wani lokaci kuma sai lokaci ya ƙure a ce za a yi. Mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, akwai wasu manya-manya ko gwamna ko wani abu, idan suka ce za su zo wannan masallaci suka aiko mana, to muna tabbatar muku za mu tsaya sai mun yi sallah tare da su. Don haka waɗanda suke da matsala ko suke da larura, to akwai masallatai da dama, mutum ya zaɓe shi ya je sallar shi tafi. Wannan ka zagi malamin ka zagi, to kai ne in kai sallah da shi zai roƙa, kan da shi zai roƙa ya maka sallah. Kai ka zage shi kuma ya roƙa maka gafara. To saboda haka maimakon ka haka ta ce to bari in je ina da sallah masallaci. Kuma ba shugabannin da suka zo muna zuwa nan masallacin gwamnati abin nan. Minti 5.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بغض البصر وحفظ اللسان، ونهانا عن التجسس وتتبع عورات المؤمنين والمسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذرنا من إيذاء المسلمين بلساننا وأيدينا في أعراضهم وأسرارهم. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، الإسلام دين الأخلاق الحسنة، وقد أمر بحفظ الأعراض من أن تنتهك بالأقوال والأفعال، لأنه مما يورث العداوة والبغضاء بين المسلمين. يقول صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه. هذا حديث يبين الرسول صلى الله عليه وسلم أن من الناس من كان إيمانه بلسانه فقط ولما يدخل الإيمان في قلوبهم. نعم، لا تغتابوا المسلمين، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من اتبع عورات المسلمين، من اتبع عوراتهم يتبع الله عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. عباد الله، إن تتبع العورات والتنقيب عن أسرار الناس من الذنوب العظيمة التي تهدم المجتمع وتفسد الأخوة الإيمانية. قال سبحانه وتعالى: ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. فالتجسس على الناس وتصيد أخطاءهم وكشف عيوبهم ليس من أخلاق المسلمين الصالحين، بل هو دليل على خبث النفس وسوء الطوية. عباد الله، إن من يتبع عورات الناس ويشيعها فإنه يعرض نفسه لعقوبة الله في الدنيا والآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. فإذا كان ستر المسلم من أعظم القربات، فكيف بمن يبحث عن العورات وعيوبهم وينشرها؟ اللهم صن ألسنتنا من تتبع عورات الناس. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمون عباد الله، لنحرص على غض أبصارنا من محارم الله، ولنكف ألسنتنا من ذكر عيوب الآخرين، ولنذكر أننا جميعا خطاؤون ونحتاج إلى رحمة الله وستر إخواننا لنا. فمن يتبع عثرات الناس في هذا اليوم فقد يبتلى بكشف عوراته غدا. عباد الله، إن الله أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام واجمع شملهم ووحد كلمتهم وصفوفهم واستر عوراتهم وآمن روآتهم واحفظهم من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ولاة أمورنا وأمور المسلمين وبطانتهم ووفقهم لما تحب وترضى، وانصرنا على أعدائنا. اللهم إنا نسألك وللمسلمين من كل خير ونعوذ بك من كل شر. اللهم اشفنا واشف مرضانا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم جميعا. اللهم آمن روآتهم. اللهم اسقنا غيثا. اللهم اسقنا غيثا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وألف بين قلوب المسلمين وجمعهم على الحق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.